Tsaro ta ɓangaren wa'anga tabbace-tabbacen wanda har yanzu gashi shi a sanadin kuma Allah ya sa muka samu wannan bawan Allah malami ko kuma almajiri wanda ya kasance shine ya tona ya zo nan dajin Bungudu ya turbuɗe wasu abubuwa tun daga Anka, Gima, Matseri, a mazaɓan Matseri ta ƙaramar hukumar mulkin Anka. Gashi nan ko mun zo yanzu insha Allahu za mu tona wannan abu mu ga menene ya tone kafin ya kai mu ga wanda ya sa shi wannan aiki. To duk dai makasudin wannan aiki da shi wannan malami yayi yana da masaba da wato binciken da EFCC take yi akan jihar Zamfara. To wannan kuma suna yi ne domin su gano ko kuma su sa kada a yi binciken ne ko ba mu ne dai. To alhamdulillahi gashi dai yanzu mun gani kuma mun kama shi, kuma insha Allahu za a bincika a gano insha Allahu rabbil azim.
Haka rufe. Haka fasa tukunyar ba bi a hankali.
Eh, shi ya tura suna wayannan mutanen akan yana son ya samu cigaba gare su.
Shiwa.
Shi Michael Engineer.
Ya turo sunan da wa da wa?
To. Ya waya nake gane su tunda ba Hausawa bane.
Eh, yanzu sunayen su ne nan cikin wannan tukunya aka sa da ko?
A'a, sunan mutum biyu ne ke cikin wannan yanga. Shi ma ba sunan na aikin da aka yi dai ne a ciki.
Na'am.
Na ruhin baki.
Ne na rufin baki.
Nan case ɗin EFCC.
To.
Na kyau ɗin EFCC amma shi zuwa gare shi.
Su ne za su yi tambaya, su mutanen EFCC kada su iya yi masa tambaya kenan.
A mai Mazalle da Sara Mazalle ba zai ce ma.
To.
To, salamu alaikum.
Kun kai shekara nawa tare da shi?
Akalla mun kai
Yawwa, to alhamdulillah.
A nan garin Gusau yake ko a ina yake?
To daga an gare maka fara saruwa da shi hannan Gusau.
Eh, to nan Gusau ka san a anguwar da yake?
Eh, Gusau anguwar da yake yana nan gidan aiji.
A gidan aiji wace anguwa ke?
Ban san kowace anguwa ba ce.
Ba ka ce akwai Lala International ba a wurin?
To nan wajen makaranta na Lala International.
In ka zo ka yi kwana nawa a nan cikin garin Gusau?
Ya ka tan kwana ɗaya.
Kwana ɗaya. Nawa yake baka idan kai mai irin wannan aiki?
Ba jinga muke yi da shi ba, sai abin da ya bani.
Akwai wani abu da ya baka yanzu daga cikin wannan aikin da kai mai?
Eh, to wannan aikin da ne ya zo ne ya ban 12,000.
12,000 na farko kenan?
Eh, shine aikin da ya sami shi.
To daga baya nawa zai cika ma?
Ba mu yi jinga da shi akan abin da ya ce.
Kakan samu kamar nawa gare shi in kayi mai aiki ko kuma yadda yake baka ɗin kamar?
Abubuwan da yake bani kusan yana ban akan yana son sai ya kai ga manufar shi sannan ya sallame ni.
Amma kamar abu mafi adadin sama da yake baka kamar nawa kake yake baka?
To kamar sau ɗaya dai taɓa bani naira 50,000. Su ma ba ɗaya na ban su gaba ɗaya ba, ya ban 30,000, wani biyu ban 20,000.
50,000 su ne mafi yawan abin da ya taɓa baka lokaci guda.
Su ne mafi abin da ya taɓa bani, saboda mafi yawan aikin da nake mashi ina masa addu'a ne dai akan mutanen da yake son ya samu ci gaba gare su.
A bari mutanen su ci kasuwannin su in ba su da
Banda irin wannan mutum da ka faɗi, akwai wasu mutanen da kake hulɗa da su a can garin ku na Gima?
Ba su mutane da nake irin wannan hulɗa da su a garin mu na Gima ko a wani guri.
Shi ɗaya wannan kuke irin wannan
Wanda nake irin wannan hulɗa da shi.
To amma kuma hulɗa irin wannan, in har irin wannan ce, ai ba da mutum guda kamata kawai a ce ana yin ta ba, ba ganin cewa ta mutane ce da yawa?
To shi wanda yake aiki sai wanda ya zo ci mashi yace yana da buƙata sannan ya haɗa mutanen da zai yi aiki. In mutum bai san ka ko ya zo ya cika mashi ba, ba za ka mashi ba. Sai wanda
Ka ce kana da aboki.
Annabi koya mutanen ku a bari.
Akwai Malam Musa malamin shi.
Kuma bayan haka ba mana ban gaya mana aiki da Malam Musa ba.
Eh, ka ce malamin ka ne ko?
Eh, amma ai kai in ka ce malami na muna aiki da shi ya kamar daban ne.
Ba a ce na aiki shi. Mun tambaye ka wane ne malamin ka?
Eh, to ai kana gaya ma mai muna da makaranta, kuma a makaranta ina da malami. Eh, amma ba na ce muna wani aiki da shi ba, dan shi ma bai san da hulɗa ba saboda Allah.
Yanzu a garin ku can garin Gima ɗin, mutane sun san ka da wannan hulɗa 'yan garin ku?
Eh, wasu daga ciki sun sani da hulɗa da injiniya.
Ba hulɗa injiniya ba, hulɗa irin wannan ta abubuwan da ka kawo yanzu nan
Eh, an san ne ina irin wannan hulɗace hulɗace a can garin mu.
A can?
Eh, a can garin mu, can ƙauyen mu, wasu daga ciki sun sani.
Maza kake yi wa ko mata kawai ko maza da mata?
Dukkan maza da mata.
Irin wanga turbiɗi nawa ya taɓa yi sai mu sani?
Wannan turbaɗi wannan shine wanda na taɓa yi.
Guda nawa ka taɓa yi kafin wannan?
Gaskiya mana.
Haka daɗe kafin wannan, wannan shine wanda na taɓa yi wa wannan bawan Allah.
Ba wanga bawan Allah wanda guda nawa gaba ɗaya.
A'a, ba shi kaɗai ba, wai cikin harkar da kake yi.
Eh, to akwai wani wanda na taɓa yi so ɗaya, amma wani ice ne aka hege wanda aka yi shi ma kamar wani kulli ne aka yi abin da ke faruwa so ɗaya.
Kai ka kalle ni Allah ne.
So ɗaya kawai?
So ɗaya kawai.
Wannan yanzu shine na biyu da kai aiki na turbuɗe turbuɗe.
Shine na biyu da na yi.
A jihar Zamfara?
Eh, a jihar Zamfara.
Ko kana hita wani gari ko wasu jihohi yin wannan aiki?
Ba na fita ko ina sai dai in zan je Legas cin gidan wannan mutum.
To banda turbaɗe turbaɗen wasu ayyuka kila ko na wasu ɓangarora kuma akwai wanda ka taɓa yi?
Sai dai addu'a.
Mun samu sunayen mutane da dama a wayarka, ko mutane ne don na ɓangaren gwamnati.
Wannan ana turo su ne akan ana yi masu addu'a, akan a yi addu'a in ji wanda ke son su ya samu wani matsayi gare su.
Ga sunayen mutane a waya.
Ya Shehu da haka.
Ba su suke zuwa gare
Ga sunayen mutane a waya.
Yawwa, ba shi ne kamar.
Kuma ga sunayen wasu a waya, ga transaction ɗin da kai na abubuwan da kai, har da FGC da ina ne da sauransu, duk ga sunan. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kuma me na gaddama?
Ai shine na gaya ma abin da na
Har yanzu tun da ya da na waɗannan malaman na Zaria da Abuja.
To su wannan malaman na Zaria da aka gayyato za
Wallahi ban da malami Zaria ban da nake wani hulɗa da shi.
Wanda kun ka zo tare nan kun ka rufe abin.
Wallahi ban zo da kowa na wurin wani malami na Zaria ba. Malam ba zan ma ƙarya ba.
Wanda kun ka rufe wurin abun garshi da wadawa ne?
Da Abdullahi da injiniya Michael.
Ya suke su wa'yan da ka faɗi?
Shi direban wannan oga ne.
Shi Abdullahi?
Shi Abdullahi.
Direban Michael ɗin ne?
Direban Michael ne.
Sai kuma kai?
Sai kuma ni.
Ku uku kenan.
Tambayar su yana ganin wani hana EFCC ta yi bincike kan kuɗaɗen jihar Zamfara.
Ka ji, to wannan kana ganin zai hana ita EFCC da yin bincike kan kuɗaɗe?
Baya hanawa tunda ana bincike ne, amma ba bincike aka kawo a sa in yi dan a hana ba. Wani ne wanda shi mutanen kamfanin shi ya gaya mun su yake son a rufe bakin shi tsakanin shi da su mutum biyu.
Ita kuma EFCC ta gayyace su akan kes ɗin ko?
Wallahi ban sani ba, abin da ya gaya mun kenan dai.
Kana tuka da walwala.
Ai wanga gayan.
Kamar ba na ce masu ai ban gaya
Ka tuna ya ce wallahi ba zai cutar da kai ba.
Wallahi na
Mu wallahi da ofis ɗin ma sai ka ce sai an ce ka tsaya ka
Wallahi sai notorious da ya ce ma.
Wallahi.
A zuba kai mana bayani ba.
Kai bayani
Wannan takalmin ka zo ba.
Kai bayani
wanda ni shi ya rubuta, ai rubuta ne.
Kai ba ka da imani.
Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.